Wai a wani masallaci wai liman ya karanta amma kawai alhaji mai masallaci da shi da ɗan shi suka tashi suka yi liman dukan tsiya. Wai su sallah suka zo da za a zo a karanta amma. Ka ji fa wannan magana, kai ka ce maguzawa da ya zauna ki Qur'ani fa ya karanta, kuma suratu amman nan aya nawa ce, kuma ma ita to tsawo ma gare su ma har da za a ce a daɗe, to kaddara ma suna da tsawo, in ba zai sallar ba ya yanke mana kawai shi ya tafi shi. Ai nan muka karanta Jabir, ana magana Mu'az, wannan Mu'az bin Jabal da shi da wannan matashin. Shi wannan matashin da aka zo cikin masallaci, ai da ya ji an ɗauko doguwar sura yankewa ya koma ya sallashi shi kaɗai, ya tafi shi gida. Abin da ya kawo ma har aka yi rikici, mutane suka tuhumai da munafuci, ko suka ce munafuki ne kai, tunda ana sallah ka je ka yanke ka tafi. Su ba san hukuncin ba, wannan hukuncin ba. Saboda haka sun ga ana sallah mutum ya yanke ya tafi, sai suka ce mai shi munafiki ne. Suka gaya ma Mu'az bin Jabal cewa wannan yaron munafiki ne, ana sallah bayan ka ya yanke ya tafi shi. Ya ce ai ko zan kai ƙarar shurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi mutum yana sallah, ai ana sallah a yanke. A'a, shi kuma ya ji labari cewa an tuhumai da munafici, kuma za ka kai ƙarar shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko duk musulmin kirki bai so ya sa manzon Allah ya fushi. Saboda haka da ya ji haka sai ya sauri shi ma ya ce a'a, bari shi ma ya je gaban manzon Allah da kanshi ya ba da uzuri shi ma. In kuma ba daidai ba ne ba sai a gyara mai ba. Aka tafi shi ga Mu'az bin Jabal ga matashi sun zo gaban manzon Allah gaba ɗaya. Aka tambayi yaro, ai Mu'az bin Jabal, me kake karanta? Yaro, an ce yaro aka fara magana da shi. Kai yaro, an ce matashi, ya ce an ce kana ana cikin sallah ka yanke ka yi ta. Jabal yakan zo nan yayi sallah tare zai mana sallah. Kun san ko inda Mu'az bin Jabal yake, can fa masjid, wajen Masjid Quba, can ne unguwarsu. Sai taho nan ya zo yayi sallah a abun nan a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya koma can. Ba shine ma muka yi magana baran nan mu ma tuna da ita ko latafa ce jayyida saboda waɗannan kwanakin. Muka ce har in ya koma unguwarsu zai je ya zauna ya kidawowa, ya zauna yana ta tasbihi, sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim so 7,000 yake yi da safe shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi me yasa baka dawowa in ka koma? Ya ce saboda zama nake yi wannan tasbihin nan da kace ayi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ka ce duk wanda ya faɗe su so 100 a rana babu wanda ya kai shi aikin, ya fi shi aikin alkhairi, sai dai wanda ya fi shi da yawa. To ni shine nake zama in yi 7,000. Kun ji in za ka sai ya ce to bari in gaya ma wani abin da za ka faɗi ya tsaya maka makwafin waɗannan 7,000 ɗin, kuma ka faɗi so ɗaya. Ka ce la ilaha illallahu adada ridahu, la ilaha illallahu zinata arshihi, la ilaha illallahu adada mala'ikatihi, la ilaha illallahu adada khalqihi, la ilaha illallahu mil'a samawatihi, la ilaha illallahu mil'a ardihi, la ilaha illallahu mil'a ma bainahuma. Yace in ka faɗi wannan so ɗaya ya tsaya ma makwafin waɗancan.